Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. To, kamar da yadda kuka sani jiya, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya tahi da babbar tawaga ƙasar Rasha. To, menene sababin tahiyan nan? Sababin tahiyan nan shine na ƙara ƙarfin gwiwa, musamman ma bisa harkan commerce, kasuwanci kenan, da kuma harkan economy, kamar kula da bunƙasa arzikin ƙasashe, da kuma harkan investissement na cewa mutanen Rusiya ko kuma manyan kamfani na Rusiya su riƙa zuwa Niger suna yin masana'o'i don su ƙaru, kuma mu ma mu ƙaru cikin wannan harkan da ya kamata. Sannan kuma cikin mutanen da ya tafi da su, daga na gaya muku tun jiya, ya tafi da tawaga babba mai mahimmanci. Cikin tawagan shi akwai minista namu na harkokin waje, mai martaba Bakary Yaou Sangaré, sannan kuma da manya-manya mutane na sojawa namu na CNSP. Sun tahi sun zamna, an yi réunion da mutane ministrori musamman na Rasha, wanda duka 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 dai harakan da ya kamata a tantamna sun tantamna. Bayan an yi wannan zaman na Niger da Rusiya a can Moscow, shi Prime Minister ya yi bayani ya ce, yanzu mu Niger muna tahiya ne na cewa incin kanmu dole ne mu ɗauka, na cewa Niger yanzu ita ce da kanta. Mutanen Niger, shugabannin Niger, mu ne muke zaɓen ina zan mu tahi ko menene zan mu yi. Wannan magana tana da muhimmanci, yan uwa. Za ku gani kamar magana ce yayi an wuce, a'a. A lokacin da ake siyasa, shugabannin Niger ba su isa su ta yi ko ina ba sai da izinin ƙasar Faransa. Ƙaramin misali zan ba ku, za ku gani ana yin forum, ana yin manya-manyan taro a ƙasashe kamar su Rasha ko su China ko su Japan ko kuma har ma wasu wurare a cikin Afirka. Zaka ga yawancin shugabannin ƙasa, musamman ma wanda ba na francophone ba, suna tahiya wannan taron kuma suna ƙaruwa da shi. Tunda suna zuwa a yarjejeniya yadda za su yi a ci gaba ƙasashensu. Amma yawanci zaka ga ƙasashe namu na francophone ba su zuwa irin wannan manyan taron. Kuma ba wai don suna so ba, don ƙasashen nan da za su tahi ƙasashe ne wanda ba su gyara Faransa. Sai ka gani an hana shugabanninmu zuwa wannan abun da yawa. Sannan kuma harkan kasuwanci ko kuma harkan bunƙasa ƙasa, zaka ga dole shi ma sai Faransa ta yarda da ƙasashen da za mu yi mu'amala da su, ko kuma da ma manyan masana'o'i ko manyan masu kuɗi wanda za su zo su buɗe wata masana'o'i ko kuma wani kasuwanci a Niger. Yanzu shi ne ya tabbatar da cewa mu yanzu mun hita daga wannan hayaniyan. Niger ce take zuwa inda ta ga dama, take zuwa wurin da ta gani za su ƙaru kuma a yi alaƙa da wanda za su yi. Sannan kuma Rasha, a yau da yau ina ga babu wanda bai san ya ne ƙarhin ƙasar Rasha ba a duka duniya, na harkan sojawanci, na harkan kayan yaƙi, na harkan kasuwanci, na harkan komi da komi. Mun san da cewa idan shugabanninmu sun kula, sun yi shawara ta kirki, Rasha za ta ƙaru da mu, mu ma kuma za mu ƙaru da Rasha sosai. Ya ƙara magana ya cewa yanzu dai kam dole kowa ya sani kawai Niger ita ce take zaman kanta, ita take tahiya da lamarin kanta. Wannan abu ba zai ma ƙasashe da yawa daɗi ba, musamman ita da kanta Faransa da yanzu harkokinta duk sun cakwalkwale, musamman ma da Niger ta tsaye da saida mata uranium. Mun gani yadda ake cikin hayaniya, sannan kuma har da ƙasashe ma da yawa. Kenan 'yan uwa, dole mu ƙarasa addu'a, dole mu kula, mu gane wannan tahiyan da ake yi, addu'a zan mu yi Allah ya taimaki shugabanninmu, ya taimaki ƙasarmu, ya taimaki mutanenmu. Insha Allah tahiya ta yi kyau, mu waye gari cewa Niger arzikinta yanzu an bunƙatar da shi don ya amfani ƙasa, don ya amfani mutanen ƙasa. Wannan shine aka ɗan ƙarin bayani na ziyaran shi Prime Minister da ministan harkokin waje da sauran manyan ministrori kuma da manyan mutane na CNSP da suka yi a Rasha. Sai mu ce Allah maida su gida lahiya, kuma Allah ya sa an ci nasarar wannan tahiya da suka yi. Sai kun ji ni a bidiyo mai zuwa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.